Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shekara ta tara a lokacin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana garin Madina, wato zuwansa garin Madina da shekaru 9. Saura shekara 2 da ‘yan watanni kenan manzon Allah ya bar duniya, sallallahu Alaihi wasallam. Labari ya iso garin Madina cewa Rumawa, wato daular Rum, tana cikin manyan dauloli masu ƙarfi a duniya a wannan zamani. Dauloli guda biyu ne suka fi ƙarfi a wannan zamanin, daga ita daular Rum sai kuma daula ta Farisa. To daula ta Rum, wanda Kiristoci ne mafi yawansu, ganin yadda addinin Annabi Muhammad yake ta yaɗuwa ko'ina, da'awarsa tana ta ƙarfi, mutane suna ta musulunta, har an waye gari a cikin ƙasa ta Larabawa babu wanda ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙarfi. To samun ƙarfin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya zama barazana ga daulolin duniya. Saboda haka manyan ƙasashe suna ganin idan aka ƙyale yaɗuwan addinin musulunci, to babu ko shakka zai ci galaba akan sauran ƙasashe na duniya. A wannan haka ne, kuma har yanzu duk wata ƙasa da ake ganin tana tasowa tana da ƙarfi, to manyan ƙasashen duniya suna ganin za ta iya zama barazana gare su. Don haka duk yanda za su yi, za su yi ƙoƙari su karya ta. Ku duba yanayin abin da ke faruwa a duniyan nan a yau, za ku gani. Misali, abin da ke faruwa da ƙasar Iraki. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kasancewan yana samun karɓuwa a ƙasashen duniya, waɗannan manyan ƙasashe guda biyu, Farisa da Rum, sai hankalinsu ya tashi. Don haka sarkin Rum nan da nan ya kira mukarrabansa, ya ce musu dole ne fa mu haɗa wata runduna mai ƙarfin gaske, mu tafi Madina garin Muhammad ɗin nan, mu je mu murƙushe shi. To magana sai ta yaɗu, labari ya iso garin Madina, sahabban Annabi suka tsinci wannan labari, suka kawo labarin gare shi. Ka ce, ya Rasulallah, ga maganar da take ta yaɗuwa fa, daular Rum yanzu tana shirya wani gagarumin yaƙi tare da mu. To jin wannan labari ke da wuya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi sanarwa. Musulmai suka haɗu. Bayan sallar asubahi manzon Allah ya tashi ya kama huɗuba, ya ce masahabbansa, ga wata barazana fa da take iso mana, ga wani labari na tashin hankali, daular da tafi ƙarfi a duniya Yanzu fa ta fara shirin kawo mana yaƙi, tana so ta ga bayan mu don kada musuluncin nan yayi ƙarfi ya shiga ƙasanta. Da can annabi baya sanar da yaƙi, in dai za a tafi yaƙi manzon Allah bai faɗan ga inda za a je. Haka Nana Aisha ta ba da labari, Abdullahi dan Abbas, Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Anas bin Malik, Abu Huraira, Ka'ab bin Malik, Zaid bin Sabit, Abdullahi bin Salam, Auf bin Malik, Nu'aym bin Mas'ud, An-Nawas bin Sam'an, Khalid bin Walid, ga kuma jikansa Husaini. Waɗannan sahabbai na annabi mutum 13 sun ba da labarin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam samsam baya sanar da inda za a tafi yaƙi. Ka duba Ar-Rawdun Nadir hadisi na 770 da Fiqh Sira hadisi na 332. Manzon Allah bai faɗin inda za a tafi yaƙi. Idan yana so ya tafi gabas da yaƙi, to zai kira sahabbansa ya ce, kai wane da wane da wane kuna cikin sojojin da za a tafi yaƙi gobe, da wane da wane da wane ku je ku shirya. Ba za a gaya muku inda za a tafi yaƙin ba, kowa zai tafi ya yi shiri. Sai an fita bayan gari manzon Allah ya zaɓi shugaba, sai a bashi wasiƙa. A cikin wasiƙan ake bayanin ga inda za a tafi yaƙin. Shi shugaban bai sani ba, mayaƙan ma ba su sani ba. Manzon Allah sai ya ce ku kama hanyar kudu, idan kun tafi wani guri ku dakata, in kun tsaya ka buɗe wasiƙan nan ka karanta. A cikin wasiƙan an rubuta inda za ku tafi yaƙi. Saboda haka hatta iyalan mayaƙan ba su san ina aka tafi ba, shi kansa sojan yaƙin bai san ina za a tafi yaƙin ba. Sai an tafi wannan gurin, shi shugaban mayaƙan kwamanda ya buɗe wasiƙar ya karanta ta gaban sojoji, sannan a gurin za a ji ai kudu aka yi nufin za a tafi yaƙi, gashi sun taho arewa, sai kuma daga nan a juya a yi kudu. Kaga duk wanda ke garin Madina bai san inda aka tafi ba, bare munafiki ya samu kafa na kulla sharri. Annabi na cewa alharbu khudu'atun, yaƙi ɗan yaudara ne, da yaudara ake yaƙi. In za ka yi gabas to sai ka gama da yaudara, muddin yaƙi za ka, sai ka yi yamma. In yamma za ka yi to sai ka gama da yaudara ka yi gabas, da haka ake cin nasara. Amma banda yaƙin Tabuka, labari da ya iso wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ga wata ƙasa mai tsananin ƙarfi a duniya, daular Rum, ta shirya ƙarfinta za ta zo ta murƙushe Madina da manzon Allah shi da sahabbansa. A ga bayan musulunci, domin yaɗuwarsa ɗin nan zai zama barazana ga sauran ƙasashe na duniya. Su ƙasashe masu ƙarfi har abada ba su fatan su ga ƙasa mai rauni tana samun ƙarfi. Da zaran wata ƙaramar ƙasa tana samun ƙarfi ko tana samun karɓuwa ko tana samun shahara, wannan yana zama barazana gare su. Sai sun ƙulla kutungwila maƙarƙashiya, su ƙago wani sharri su maka ma wannan ƙasa don a yi faɗa da ƙasan a dakatar da ƙarfin da take samu. Wannan ya samo tarihi tun zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda girman wannan yaƙi annabi bai ɓoye al'amarinsa ba, ya fito fili, ya gaya masahabbai, ya ce musu ga wani babban haɗari a gabanmu. Ya dinga huɗuba, ya sa aka aika ƙauyuka na Madina har garin Makka, duk inda musulmi yake ba halatta masa zaman gida ba, dole ya fito a tafi wannan yaƙi da shi. To sai dai faɗin musulmin nan gurgu ne Ko makaho ko mara lafiya ko wanda ya tsufa tukub bai iya zuwa yaƙi, wanda yake da uzuri karɓaɓɓe a shari'ar musulunci. Da haka manzon Allah ya haɗa sojoji mutum 30,000 daga cikin garin Madina zuwa ƙauyuka har garin Makka. To ga sojoji 30,000 kuma dukkansu talakawa ne. Sannan kuma gashi in za a tafi Rum, za a tafi a yaƙi Rum. Kaga ai manzon Allah bai kamata ya zauna garin Madina sai ƙasar Rum ta iso ta tarar da shi ba. Tunda labari ya iso masa cewa za su zo Madina da yaƙi, shi ma ya kamata ya tafi ya tare su a gamu a hanya. To tsakanin Madina da ƙasar Rum wata babbar hamada ce, tun zamanin Annabi Muhammad har zuwa yau akwai wannan hamada din. Akwai rairayi, mafazatan wasi'a, daji ne mai girma, za ka samu tafiyar kamar kilomita 3,000 cikin hamada. Babu bishiya, babu rafi, yashi ne a kwance. A ce mutum 30,000 za su ratsa wannan dajin, kuma talakawa, babu raƙumi, babu doki, ba abin hawa, ba guziri, ba kayan yaƙi. Wannan abu ne wanda bai yiwuwa. In ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 2778, manzon Allah ya tashi huɗu ba gadan gadan: Man jahaza jaishal usrati falahu aljanna. Duk wanda ya taimaka da wani abu har aka samu tanadin wannan yaƙin, wannan mutum Allah ya masa alkawari zai sa shi gidan aljanna. Ai da jin haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka yi suka kamo hanya, kowa yana zuwa da taimako ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yana ba da nasa gudunmawa. Annabi yana karanta ayoyin Ƙur'ani, yana ƙarfafa su, yana yunƙura himmarsu, yana kwaɗaitar da su wajen taimakon addini. Suratul Hadidi: wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillahi.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Me ya same ku ba ku son taimako a cikin tafarkin Allah? Me ya same ku? Kun manta ne? Walillahi mirasu samawati wal ardi, gadon sammai da ƙasa duk na Allah ne. Kun manta ne? Kun manta duk wata dukiya da take cikin duniyan nan ta Allah ce? Domin dukiyarka za ka mutu ka barta, in ɗanka ya gada zai mutu ya bari, jikanka in ya gada zai mutu ya bari. Ana tafi har dai duniya ta tashi. Lokacin da duniya ta ƙare kuma dukiyar ta zama tawa. Gadon sammai da ƙasa duk na Allah ne. Abinda ka san zaka mutu ka bar shi, amma ake cewa ka taimaki addini, kana ki. Allah ya ce: la yastawi minkum. To ku sahabban Annabi Muhammad ba daidai kuke ba. Man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, wanda ya taimaki addinin nan da dukiyarsa tun kafin Maka ta komo ƙarƙashin musulunci, yana taimakon addini tun farkon musulunci, kuma ana tafiya yaƙi da shi. Ula'ika a'zamu darajatan, waɗannan darajar su tafi girma, min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu.
Darajan waɗannan sahabbai sun tafi girma fiye da waɗanda suka taimaki addini da dukiyarsu bayan Maka ta zama ƙarƙashin daular musulunci, kuma su ma suka tafi yaƙi. Kun ga ashe sahabban manzon Allah kashi biyu ne. Akwai waɗanda suka musulunta tun farkon wa'azin Annabi Muhammad, tun lokacin manzon Allah yana Makka suka musulunta, irin su Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Umar, irin su Talha bin Ubaidillah, irin su Zubair bin Al-Awwam, Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Abi Affan, Usman bin Affan, sannan ga Abu Musa al-Ash'ari da sauransu. Waɗanda suka musulunta tun Makka na ƙarƙashin kafirai suka dinga taimako da dukiyansu, kuma duk yaƙin da za a tafi za su je. Waɗannan darajar su ta fi girma akan sahabbai waɗanda suka karɓi addinin musulunci daga baya, kuma su ma suka taimaka da dukiyansu suka yi yaƙi ɗin. Don haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsu hawa-hawa ce, wani darajarsa ta fi ta wani. Wanda ya musulunta tun farkon musulunci ba ya zama daidai da wanda ya musulunta shekarar da manzon Allah ya bar duniya. Tsakaninsu an samu tazara na shekara 23, don haka darajarsu ba ta zama guda. Wa kullum wa'ada Allahu husna, amma kowanne cikinsu Allah ya masa kyakkyawan alkawari, tunda dai dukkan su sahabban manzon Allah ne, da wanda ya musulunta a farkon musulunci da wanda ya musulunci a ƙarshen kira na manzon Allah, dukkan su kowa yana da kyakkyawan alkawari. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne wanda zai ba mu Allah kyakkyawan rance? Ana ta kiran sahabban Annabi Muhammad. Wane ne wanda zai ba mu Allah kyakkyawan rance? Fayu da'ifahu lahu, Allah ya ninninka masa ninkin ba ninki, walahu ajrun karimun, kuma yana da lada mai karimci, Allah ya sa shi gidan aljanna. Wa zai yi haka? Habba, sahabbai sun ji wannan kira, suka amsa kiran Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai da kuɗi ake yaƙi, sai da makami da guziri. Gashi an haɗa sojoji 30,000, babu guzurin abinci, babu abin hawa, babu makami, ya za a yi wannan yaƙi? Wannan shine lancin guda da annabi ya yi a rayuwarsa. Manzon Allah bai taɓa lancin ba sai a yaƙin Tabuka. Dole sai an yi lancin sannan za a tafi wannan yaƙi. Man jahaza jaishal usrati falahul janna. Wa zai ba da tanadi na yaƙi ga wannan runduna? Annabi ya kira ta jaishal usra, runduna na masu uzuri, saboda duk sojojin talakawa ne, bataliyan talakawa. Wa zai taimaka musu? Falahul janna, Allah ya bashi aljanna. Sayyidina Abubakar na ji ya tashi ya ruga a guje tafi gida. Ana batun za a ba da aljanna, ba zama. Ka duba Musnad na Imamu Ahmad, mujallar na 2, shafi na 366. Yana zuwa ya tattaro dukiyansa gaba ɗaya karkaf, dirhami 4,000. Duk inda asusu yake ya nema, ya cire kuɗin ya haɗa, ya zo ya miƙa wa manzon Allah. Shine mutum na farko da ya kawo gudunmawarsa gaban Annabi Muhammad. Manzon Allah ya karɓi dukiyar yana juya ta, ya ce ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakar, babu dukiyar da ta taimake ni sam irin dukiya ta Abubakar. Faɗin haka ke da wuya, Sayyidina Abubakar sai ya fashe da kuka, ya ce haba, wa hal nafa'ani Allahu illa bika, wa ya amfana da wani ya Rasulullah, wa ya amfana da wani tsakanina da kai ya Rasulallah, wa ya amfana da wani? Yana ta kuka.
Yaushe zaka ce dukiya ta ita ta amfane ka? Ai ni na amfana da kai. Kafin manzon Allah ya fara wa'azi, Sayyidina Abubakar yana cikin manyan masu kuɗin garin Makka. Ya dinga ba wa manzon Allah dukiyansa, ya sayi bayi musulmai ya ‘yanta. Idan manzon Allah yana neman taimako domin wani aiki na addini ya bayar, dukiyar ba ta ƙare ba sai yaƙin Tabuka da annabi ya ce duk wanda ya taimaka ma wannan runduna zai samu aljanna. Sai na Abubakar ya ce to yau kan ba sauran kwabo. Da ya je sai ya ɗauko sauran kaf ya kawo ya miƙa wa manzon Allah. Daga ranar ya koma talaka. Sayyidina Umar da ya ji wannan magana, wanda duk ya ba da gudunmawa ga wannan sojojin zai samu aljanna. Ka duba littafin Abu Dawud, hadisi na 1678, sai ya ce to a yau fa ake yin ta, al yawma usbiqu Ababakar in sabaqtuhu yawma. Kullum aka zo aikin alheri Abubakar yana wuce gabana, kullum shi yake shan gabana, to yau kuwa zan tsere masa. Da ya tafi gida ya tara dukiyarsa sai ya raba kashi biyu. Ya rugo a guje yana zuwa ya miƙa wa manzon Allah, sai annabi ya ce ma abu kaita li ahlika, me ka bar wa iyali ni kam? Kala sai ya ce mislahu, na bar musu kamar wanda na kawo. Abubakar nawa ya ba da? Manzon Allah ya ce ma abukaita li ahlika, kai kuma fa me ka bar wa iyalinka? Sai ya ce abukaitu lahumullah wa rasulahu, ni na bar wa iyalina Allah da manzonsa. Sai na Umar ya ce shikenan, la usabiquka ila shay'in abada, har abada ba zan yi gasa da kai ba, na tabbata ka tsere min. Abdurrahman bin Auf, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai shiga aljanna yana rarrafe. A buɗe kofin aljanna a ce ku shiga, kasan a guje za mu je ko? Da rarrafe zai shiga aljanna. Yana tafiya ya ɗebo dukiyansa ukiya 100 ya kawo ya miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abbas babban manzon Allah shi ma mawadaci ne, ya kawo gudunmawarsa. Talha bin Ubaidillah, Sa'ad bin Ubada, cikin manyan sahabban annabi mazauna Madina, Muhammad bin Maslama, Asim bin Adi. Shi Asim bin Adi manomi ne, ya je ya raba hatsinsa ya kawo buhuna ya zuba su gaban annabi Muhammad. Kai mata fa daga gidajensu labari na isa, wanda duk ya ba da gudunmawa ga waɗannan sojoji zai samu aljanna. Mai ɗan kunne ta cire, zobe, sarƙan wuya, duk cirewa ake ana ta aikowa. Kafin ka ce wani lokaci dukiya ta taru gaban annabi Muhammad saboda ƙarfin imani. To amma dukiyar da duk ta tarun ba ta kai kuma yadda za a ɗauki nauyin waɗannan sojojin ba. Ga sojoji 30,000, duk dukiyar da aka tara ina ba zai ɗauki hidimarsu ba. Duba littafin al-Mishkat, Sahihul Mishkat, hadisi na 666, Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1594. Nazara fi wujuhil qaumi, manzon Allah ya dubi fuskokin talakawa. Annabi ya sake ɗaga murya ya ce man jahaza ha'ula'i gufira Allahu lahu, gafara Allahu lahu. Wa zai taimaka ma waɗannan sojoji talakawa Allah shi gafarta masa laifukansa. Lokacin da manzon Allah ya huɗu bannan Sayyiduna Usman yana gida, labari ya isa ga Sayyiduna Usman. Annabi fa ya sake ɗaga murya ya ce wa zai taimaka wa talakawan nan Allah shi gafarta masa? Ya ce annabi ya faɗi wannan magana, a ce eh. Wuf ya taho masallaci, hal qulta man jahaza haula'i falahu aljanna ya rasulullah, wai gaskiya ne ka ce duk wanda ya ɗauki nauyin sojojin nan Allah zai bashi aljanna? Manzon Allah ya ce haka ne. Ya ce to ni ku na yi alkawari a kasa hidimar sojojin nan kashi uku, na ɗau kashi guda. Sojoji 30,000 Ya kawo raƙumi 1000 ya ba da. Kuma kowane raƙumi akwai akalarsa da shimfiɗa da za a ɗora kansa a hau, duk abin da raƙumi ke buƙata ya ba da. Raƙumi 1000, raƙumi ɗaya nawa ne yau? Ya kai 5,000? Zai kai 100,000 aƙalla ko? Kuma raƙumin da za a tafi yaƙi da shi ba irin raƙumin da ake kawo muku daga Gamborun Gala ba ne. Raƙumin da za a tafi yaƙi da shi raƙumi ne na musamman. Bahaushe na cewa in ruwa ya ƙare amala ke jawo shi. Sai manyan raƙumi, manyan raƙumai ya kawo guda 1,000 ya ba da, ya kawo dawakai guda 100, doki 100 ya miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo dinari, sulallan zinare guda 1000 ya miƙa wa manzon Allah, sulan zinare guda 1000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Usmanu ma amila ba'da al-yawm. Duk abin da Usman ya aikata bayan yau ba zai cutar da shi ba, don ko dole zai shiga aljanna. Ka duba fiqh sira shafi na 438. Duk abin da Sayyiduna Usman ya aikata ba cutar da shi, don kuwa zai shiga aljanna. To duk wannan kira da manzon Allah yake yi, kasan a garin Madina akwai munafikai. Babu wani munafiki da ya kawo kwabonsa guda ya miƙa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya saukar da ayoyi, qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Allah ya ce qul anfiqu taw'an aw karhan, ka gaya wa munafikan na waɗanda suka ki ba da gudunmawarsu, ko dai ku bayar da daɗin rai ko ku bayar ala tilas, ba za a karɓar muku wannan taimako da za ku ba da ba. Ko ku bayar ko kar ku bayar ba za a karɓa ba, kuma rashin bayarwanku bai hana wa musulunci ƙarfi. Abin da yasa ba za a karɓa ba, innakum kuntum qauman fasiqina, don kun kasance mutane ne fasikai. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum. To me yasa Allah ya ki karɓan, ya ce ba zai karɓi taimakon munafikai ba, ko da sun kawo gudunmawar ma ba za a karɓa ba? Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Kawai don sun kafirce ma Allah ne, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Munafikai kafirai ne, ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzon Allah ba, don haka duk abin da suka bayar ma na gudunmawa ba za a karɓa ba. Nan sharaɗi na karɓan sadaka sai mai imani ya ba da, sharaɗi sai da imani. Kafiri ko ya gina masallatan duniyar nan kaf ba shi da lada, domin an rasa sharaɗi guda na hidimar addini wanda shine imani. Kafin Allah ya baka lada na hidimar da za ka yi wa musulunci, dole ne sai ka zama mai imani. Don haka su munafikai dama musulunta su ta ƙarya ce. Wala ya atuna salata illa wa hum kusala, don haka ko sallar kaga sun zo sun yi ma, zaka ga sun yi ta suna da mutuwan jiki. Wala yunfiquna illa wa hum karihuna, kuma taimakon ma in an ce su bayar, in ma suka bayar zaka ga sun bayar ransu a bace, ba da daɗin rai ba. Dama can ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzon Allah ba. To su ɗauki kuɗin su su bayar kuma saboda kiran Allah da manzon shi, ba za su bayar da daɗin rai ba.
Shine Allah ya ce to kada ka damu ya kai Muhammad, don garin Madina akwai munafikai masu kuɗi da yawa sun ƙi taimakon Allah. Lokacin da manzon Allah ya kira a taimaka suka ƙi bayarwa. Allah ya ce wala tujibuka amwaluhum wa aulad wala
ولا توجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah ya ce fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum, kada ma dukiyan munafikai ta baka sha'awa, kada ma ƴaƴansu su baka sha'awa ya Rasulullah. Munafiki kada dukiyarsa ta baka sha'awa, ƴaƴansa ma kada su baka sha'awa. Dukiyar da Allah ya bashi, inna ma yuridu Allahu li yu'azzibahum biha fil hayatid dunya. Allah ya ba su dukiyar ne don ya musu azaba da ita a nan duniya. Shi munafiki dukiyarsa azaba ce gare shi. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, sannan rayukansu su fita ga jikinsu suna kafirai. Har yanzu haka ne, duk munafiki dukiyarsa ba ta yin albarka, ‘ya'yansa ma ba sa albarka. Akwai alamomi, za ka ga ‘ya'yan fasikai ne, gashi mai kuɗi musulmi amma ‘ya'yansa duk sun lalace. To munafiki ne. Matansa fasikai, abokansa mutanen banza. A garin Jos akwai wani yaro da ya fito da bindiga ya tasamma ubansa da kiresha, wai ya ƙi ya mutu ya bar mishi dukiya. In kana neman ‘ya'yan banza to sai ka samu ‘ya'yansu. Waɗannan munafikai ne, don ku dukiyar tasu ba ta yi musu albarka ba. ‘Ya'yansu ba albarka, matansu ba albarka, abokansu ba albarka. Wannan dukiya karkai sha'awarta, masifa ce. Allah ya sa musu ne don ya sa musu bala'i a kanta. Da yawa masu kuɗin nan manyan maƙiyansu ‘ya'yansu ne, manyan maƙiyansu za ka taras ‘ya'yansu ne, amma fa in dukiyar tsinanniya ce, ba dukiya mai albarka ba. Dukiya mai albarka za ka taras mutum yana ƙoƙari ya yi amfani da ita ya ba wa ‘ya'yansa tarbiyya, ya ba wa matansa addini, abokansa na kirki, domin ya haɗu da Allah cikin natsuwa. In dai dukiya ta albarka ce, to dole za ka samu mutum yana hidima da wannan dukiya ya tabbata ‘ya'yansa sun tsira. Amma tsinanniyar dukiya ita ce wanda za a bar wa ɗa ya yi abin da ya so. Ina so in tafi Amurka hutu wannan karo, ya ce ga miliyan 1. In baka ji daɗi ba yanzu, yaushe za ka ji? Tsinanniyar dukiya. Kuma wannan dukiyan ba a taimakon Allah da ita sam. Za ka ga ana ta neman taimako, za a gina masallaci, ba su badawa. In dukiyar ba ta da albarka ba za su bayar ba. Amma karuwai za su ɗau hidimansu. Karuwa, kai barin gaya ma, akasarin matan arna da suka samu girma a ƙasar nan, masu kuɗi musulmai suka ba su wannan daraja. Musulmi nawa ne ya yi wa matar anne sanadin aikin gwamnati? Musulmi nawa ne ya ɗauki ɗawainiyan karatun arniya har ta gama jami'a? To wannan dukiya har kai sha'awanta. Ka duba Sahihul Adab Mufrad, hadisi na 1645, Huzaifatul Yamani, Allah shi kara masa yarda, ya ce ranar da manzon Allah ya mutu, a ranar da manzon Allah ya bar duniya, ranar ya faɗi wata magana. Wannan magana bai kamata mu manta ta ba. Ranar da annabi ya bar duniya, a ranar ya faɗi wata magana. Ya ce man khutima lahu bi it'ami miskinin muhtasiban ala Allah azza wa jalla dakhala aljanna. Duk wanda aka masa Babban kyauta, ya yi sa'a ya ciyar da talaka ɗaya tak, kuma bai ciyar da talakan nan saboda ya samu yabogun shi ba, ya ciyar da shi ne kawai saboda fatan ya samu kyautar Allah Tabaraka wa ta'ala, ya samu lada wajen Allah. To duk mutumin da ya ciyar da talaka ɗaya, a ranar da ya ciyar da wannan talakan sai ya mutu, ba inda zai tsaya sai gidan aljanna. Talaka ɗaya, ba ruwansu da ciyar da talakawa sai 'ya'yan arna. Ka ciyar da talaka ɗaya ka mutu a ranar, annabi ya ce za ka tafi aljanna. Sai annabi ya ce man khutima lahu bi sawmi yawmin muhtasiban ala Allah azza wa jalla dakhala aljanna. Duk mutumin da ya ɗauki azumi a ranar sai ya mutu da azumi bakinsa, wannan mutumin zai shiga aljanna. Sai manzon Allah ya ce a ƙarshe man khutima lahu bi qawli la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda kalmar ƙarshensa ta zama la ilaha illallah, shi ma zai shiga aljanna. Ku duba yadda aljanna take da sauƙi ga masu kuɗi, ma saboda rashin imani ga munafikansu ba su iyawa. Allah ka tsare mu. Ba sa taimakon talakawa da wannan dukiya don ba ta da albarka, don haka Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dukiyar munafikai da ‘ya'yansu kada ta baka sha'awa, domin masifa ce, bala'i ne, azaba ce gare su nan duniya. Dukiyar azaba ce a kansu, ita kanta dukiyar azaba ce a kansu, ba daɗinta suke ji ba. Dukiya in ta munafiki ce ba jin daɗinta. Ba sa taimakon mata, yanzu kaga sun koma taimakon matan arna, ga matan musulmai mazajensu sun mutu. Mutum nawa ne za ka samu hatta a garin nan ya mutu ya bar matansa ga ‘ya'ya, ba shi da ‘yan uwa a garin nan, ko kuma yana da ‘yan uwan ba su da gata. Abin da wannan matan za ta ci da abin da marayun nan za su ci ya gagare ta, dole sai ta fita nema tana bara. Mata nawa ake samu irin waɗannan? Kada ku manta fa, in mutum ya mutu, hakki ne na musulmai su taimaka wa iyalinsa har wannan iyalansa fita ta kaba, ba daga dukiyarsa ba ne. Hakki ne na makwabta a taimaka a riƙe masa waɗannan mata nashi, a riƙe masa ‘ya'ya marayu. To ga marayu nan da yawa sun shiga wani hali, don haka iyayensu ba hali su yi aure, sun kama aikin gwamnati, ya zama musu dole, wasu kuma sun koma suna bara. Wasu dole ya sa su yi bara, ba mutumin da ke fatan zuciyarsa ta mutu. To sun ƙi taimakon irin waɗannan, gashi manzon Allah yana cewa akhrajul da'ifaini al-armila wal yatim. In kana neman masu rauni ka samu biyu shikenan, maraya da mace mai takaba. Waɗanda suke cikin masifa ta rayuwa biyun nan su ne, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. An ƙi taimakon marayu, kun koma kuna taimakon ‘ya'yan arna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake taimakon maraya da kuma mace wacce mijinta ya mutu ya barta, ladansa kamar wanda ya kwana ne yana sallah ya wuni yana azumi. Kun ga ladan da yawa, don haka yasa aikin yana da wuya. Ladan yana da yawa, don haka aikin yake da wuya. Taimako na talakawa, ka taimaki gajiyayyu, abu ne mai wuyan gaske. Ka duba hadisi wanda ya zo cikin Jami'u Sagir, hadisi na 3763, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, wani mutum ne a ranar tashin kiyama ana hisabi, annabi ya ba da labari.
Tabaraka wa ta'ala ya ce a kawo mutumin, aka kawo shi, za a masa hisabi, aka ɗora ayyukan alheri, aka samu ba shi da wani alheri sam. Za a gwada ayyukansa. Usiba rajulun mimman kana qablakum falam yujad lahu min alkhairi shay'un. Sikelin alherinsa babu komai, sikelin sharrinsa gashi nan tili. Sai dai yana da wani hali guda, da shike mai kuɗi ne da yana da shaguna. Innahu kana rajulan musiran, a duniya yana da wasu shaguna, wa kana yukhalitu nasa, mutane na cuɗanya da shi, talakawa suna zuwa. Wa kana ya'muru gilmanahu, sai ya gaya ma yaransa da suke kula mar da shago, ya ce to an ya tajawazu anil musir, idan mutum ya zo kuɗinsa ya gaza, ku ba shi kayan kawai, in kuɗinsa bai kai ba ku ba shi. Wanda ya zo da kukar baya da abinci, kuɗi ba ku bashi. Yana da wannan halin. Gashi a kiyama an duba duka bashi da alheri. فقال الله عز وجل لملائكته, sai Allah ya ce wa mala'iku, nahnu ahaqqu bidhalika minhu, da mu da wannan mutumin wa ya fi cancantan ya tausaya wa talaka? Mala'iku suka ce kai ne ya fi cancanta ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce tajawazu anhu, ku yafe marku, tura shi aljanna. Ta ji fa hali, wata bakar ɗabi'a da take aukuwa wajen masu kuɗinmu. Mutum ne ya girma, shekarunsa sun kai 50 ko 60, yana da yara kamar 20. Shi ba yi bukatan yara, kuma gashi yana da kuɗi, yana bukatan budurwa. Sai ya lallaɓi yarinya ya aure ta, amma da hikima da yaudara sai ya kai ta a ɗaure mata mahaifa, saboda shi bai bukatan ɗa. Ba ta sani ba, kuna ganin bai faruwa? Wallahi da yawa yana faruwa, waɗanda suke auren mata saboda ba su bukatan aure, musulmi ba ya bukatan ɗa, kuma gashi yana son auren yarinya. In ya aure ta, ya san in ya gaya mata cewa shi bai bukatan ɗa ba za ta aure shi ba, amma zai yi dabara a haɗa baki da likitoci a je a ɗaure mata mahaifa. Ba ta sani ba. Wallahi shi na faruwa, yana faruwa. Wannan mutum ya isa azzalimi, wannan mutum bai tsoron haɗuwa da Allah maɗaukaki. Ka tabbata dukiyarsa dukiya ce irin ta munafiki, dukiya ce mara albarka. Ko kuma a yi ta tunanin family planning da dabara, to a je a yi family planning, yara da yawa ba su da kyau, kaji. To kai, yara da yawa ba su da kyau, kuma tsofinmu sun fi mu yawan ‘ya'ya. Ni ban taɓa jin mutumin da ya mutu da yunwa ba a ƙasar nan. Yunwa ta kashe shi a ƙasar nan. In ka tashi daga nan har ka kai Gombe daji ne. Ga filin noma nan a kwance, ba a noma ba, wai sai ana cewa hanyar abinci ta ƙare. In ji wa? Ka tabbata in aka sa garma aka huda aka noma aka sa taki, Allah ya saukar da ruwan sama, wannan dajin ba zai ba da amfani mai kyau ba. To duk filayen da muke da su a ƙasar nan sun ƙare ne da za a ce wai muna buƙatar wani family planning? Ƙarya ne, sharri na Yahudu. Sun samu jakadu cikin musulmai. Yanzu wannan ɗabi'a ta yaɗu cikin musulmai, wallahi musulmi ke sha'awar ‘ya'ya kaɗan. Shi kuma manzon Allah ya ce tazawwaju, ko ku yi aure ku hayayyafa, fa inni mene mukasirun bikum al-umama yawmal qiyamah. Ina so in yi alfahari da ku yawan al'ummomi a ranar tashin kiyama. To ba ku ma tunani yanzu ma wato faɗa muke da arna, suna so su fi mu yawa, muna son mu fi su yawa. To yanzu kun bar haihuwa, ba kun tallafa musu ba. Ga sharrin da ke cikin family planning, in ka ga mata da jiki, to Tana shan waɗannan ƙwayoyi, don duk macen da ke shan waɗannan ƙwayoyi za ka samu tana ta jiki, hawan jini ya kama ta, tana samun kaikayi na al'aura, in sun je su dinga kai kuka gaban likitoci. Duk wannan na faruwa. Su matan sun sani ƙaiƙayin gindi ne ya kawo shi. Ka tambayi likitoci. Mata na zuwa suna da matsala, al'auransu na ƙaiƙayi, ya za a yi? Asibitocinmu sun cika makil, suna ta tafiya. Mata kashi 90% suna da wannan matsala, sai dai in mace ba ta amfani da ƙwayoyin wannan tsare haihuwan. Kun ga sharri ne. Bayan an raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an raba ka da masoyi, to sannan ga cututtuka sun sami mutum. Allah shi samu gane. To duk masu kuɗin da ba su taimakon addini, Allah Maɗaukaki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ko sun ce muku suna da imani, ƙarya suke. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Yahlifuna billahi, zamanin manzon Allah munafikan da Annabi ke cewa a taimaka masa suka ƙi ba da taimakawa. Ce yahlifuna billahi innahum laminkum, sai su rantse da Allah ai su ma musulmai ne. Allah ya ce wa ma hum minkum, ba sa cikin ku, walakinnahum qaumun yafraquna, mutane ne waɗanda sun bambanta, halinsu daban, ba irin na musulmi ba. Shi musulmi dukiyarsa tana da albarka, taimako yake ba cutarwa ba. Mutuna kiran da Allah ya mana a ƙarshen suratul munafiqina: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, da mu ake yi jama'ar musulmi, ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah, kada ku yadda dukiyoyinku da ‘ya'yanku su shagaltar da ku daga zikirin Allah. Kada ku yarda dukiyarku ta raba ku da Allah ko ‘ya'yanku su raba ku da Allah. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su suka yi hasaran rayukansu, sun cuci kawunansu. Sai Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar, ku taimaka da dukiyanku, mimma razaqnakum. Ana neman taimako ku ba da, ku riƙa taimako da dukiyoyinku. Min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku, don ko mutuwa za ta zo. Lokacin da mutuwa ta zo ma mai kuɗi, fa yaqulu, sai yayi nadama. Mecece nadamar da zai yi matuƙar wannan mai kuɗin bayi taimakon addini? Allah ya ce zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin. Ya Ubangiji, ina ma ka jinkirta min ka bani awa ɗaya ko biyu, fa asaddaka, dan in bar wasiya. Mala'ika ya zo ya tabbata ranan ba kwana duniya, ya tabbata ranan zai rabu da matansa da ‘ya'yansa da tarin dukiyan nan da yake da ita. Ga mala'ika ya zo zai fidda ransa, ya tabbata addu'an da zai yi shine a ce Allah ka banni mana ka ɗan bani awa ɗaya in bar wasiya ko akun mina salihin, don in zan cikin mutanen ƙwarai a kiyama.
Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta ma wani rai matuƙar ajalinsa ya zo. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka samu cika da imani. Allah ka ba mu daman gyara ayyukan mu kafin mutuwa. Wallahu khabirun bima ta'maluna. Duk abin da kuke aikatawa Allah ya san shi. Munafikai sun ki amsa kiran Annabi Muhammad, sun ki ba da gudunmawansu yaƙin Tabuka. Akwai wani yaro ana kiransa Umairu bin Sa'ad, Allah shi kara masa yarda. Wani yaro ne zamanin manzon Allah wanda ke maraya, ubansa ya mutu. Da ubansa ya mutu bai bar masa komai ba. To sai uwarsa ta auri wani mutum da ake kiransa Aljulas bin Suwaid. Suna zama a Quba. Quba a yanzu ta haɗe da Madina, amma da wani ƙauye ne daga cikin ƙauyukan Madina, inda manzon Allah ya fara zango lokacin da ya hijira kafin ya isa garin Madina. Ta auri wannan mutumin, ya yarda zai riƙe Umair bin Sa'ad. To shi wannan yaro yana shekara 10 ya musulunta gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaro ɗan ƙarami, amma yana da ƙaunar musulunci ƙwarai. Jam'i a masallacin manzon Allah bai wuce shi. Ka duba tsakanin Quba da Madina, amma tare suke tafiya da wannan mijin maman nashi Aljulas bin Suwaid, je su dawo, yana kulawa da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ranar yana zaune a masallaci, ya ji irin hudubobin nan da manzon Allah ya ta yi, jama'a su taimaka da dukiyansu saboda a tafi yaƙin Tabuka. Amma abin da ya bashi mamaki, shi Aljulas mijin gyatumansa ɗin nan gashi mai kuɗi ne, bai yi komi ba, ga mutane suna rige-rige zuwa gaban Annabi da gudunmawansu, mata na aikowa, maza na aikowa, mai kaɗan na badawa, mai da shi da yawa ma yana bayarwa, amma bai ga mijin gyatumarsa ba. Sai ya koma gida, ya ce masa, kai, yau na ga abin mamaki masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi huɗuba a taimaka domin zai tafi yaƙi Rum. Mutane sun yi ta kawo gudunmawa, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza. Yana gaya masa, ashe bai sani ba mijin gyatumarsa ɗin nan munafiki ne. Duk zuwa sallah da suke masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk zaman da suke yi, ashe munafiki ne, zuciyarsa kafiri ne. Yana cikin waɗanda suke ƙulla kutun gwila su ga bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi bai sani ba. Da suka ji labari ƙasar Rum za ta kawo hari Madina, suka yi ta murna, suka yi ta mitin munafikai. Allah shi sa ma Rumawa su zo su ƙarasa Muhammadu mu huta. To jin wannan labari hankalinsa sai ya tashi shi Julas, sai ya katse maganar wannan yaron ya ce, wallahi la in kana hadha ar-rajulu sadiqan fi ma yaqulu la nahnu sharrun min al-hamir. Ya ce wallahi idan wannan mutumin abin da yake faɗa gaskiya ne, shi manzon Allah ne, kaza kaza, to wallahi bai sani ba sharrin mu tahi na jakuna. Ya ci gaba, ba yana ganin shi mai gaskiya ba ne, mu ko masu sharri, sharrin mu ya fi na jakuna. A yaron da ya ji wannan magana sai hankalinsa ya tashi. A'a, ga wata magana ta hito bakin mijin gyatu masa fa, kuma shi ne uban goyonsa, ga irin riƙon da ya yi masa, yana kyautata masa, bai taɓa ɓata masa rai ba, amma.
Amma fa yau gashi ya faɗi wata magana mai girma. Ya ce idan Muhammad ya kasance mai gaskiya ne cikin abin da yake faɗa, to su sharrinsu ya fi na jakuna. Kai, sai ya kasa shiru. Yaron ya ce, wallahi ya Julasu, ma kana ala baharil ardi ahadun ba'da Muhammad bin Abdullah ahabba ilayya minka. Ya kai Julasu, wallahi duk duniyan nan a doron ƙasan nan babu wanda na fi so in ba Muhammad ɗan Abdullahi ba fiye da kai. Babu wanda na fi so in ban da manzon Allah to sai kai. Fa'anta asirun nasi indi, kai ne na fi fifitawa cikin mutane fiye da kowa, wa ajalluhum yadan alayya, kuma babu taimakon wani ɗan adam da ya agaza min a rayuwa ta fiye da naka. Sai dai walaqad qulta maqalatan, ka faɗi wata magana ƙatuwa, in ji yaro ɗan shekara 10. In zakartuha fadahtuka, in na je na faɗa zan kunyata ka. Wa in akhfaituha, in ko na ɓoye maganan nan da ka faɗa ban gaya wa manzon Allah ba, khuntu amanati wa ahlaktu nafsi wa dini. Zan ci amana ta kuma zan hallaka rayuwata da addini na. Wanne za a yi kenan? In na faɗa zan fallashe ka, kuma kai na fi so duniyan nan in banda Annabi Muhammad, saboda babu ɗan adam da ya taimaka min fiye da kai. To amma fa idan na ƙi faɗa, ni ma na ci amana, don haka na hallaka raina, na hallaka addini na, ni ma na zama munafiki. Sai ce to gaskiya ni na yanke hukunci, wa kad azamtu ala an amdiya ila rasulillah, ni fa na yunkura yanzu zan tafi ne wajen manzon Allah. Wa ukhbiruhu bima qultu, zan je in bashi labarin bima qulta, abin da ka faɗa. Zan kwashe duk abin da ka faɗa in gaya masa. Fa kun ala bayyinatin min amrika, don haka ka zauna a bisa hujja na al'amarinka, ka shirya hujjar magana da za ka yi gaban annabi ka kare kanka. Dan shekara 10, saboda ƙarfin imani. Bai tsaya ko ina ba sai garin Madina. Yana isowa masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya samu manzon Allah yana zaune, masa sallama, manzon Allah ya amsa. Ya ce, ya Rasulallah, na taho da wata babbar magana. Ya ce, menene? Ce, kaji kaji abin da uban goyona ya faɗa. Manzon Allah ya ce, to zauna. Sai ta da wani ya ce, je ka kira min Julas bin Suwai. Sai ga ɗan saƙo ya iso. Julas ya kama hanya ya taho majalisar manzon Allah. Yana zuwa ya ce, assalamu alaika ya Rasulallah. Kaji munafiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa da sahabbansa, ya samu guri ya zauna. Sai annabi ya ce masa, ma maqalatun sami'aha minka Umair bin Sa'ad? Wace kalma ce Umair bin Sa'ad ya ji ka faɗa? Nan da nan sai ya ce, kazaba alayya ya Rasulallah, ƙarya ya min duk abin da ya faɗa, waftara, ƙage ne, ba ma tafawwahtu bi shay'in min hani, ban faɗi wata magana ba. Yana faɗin haka kaga ya ƙare ta Umar bin Sa'ad. Ga uban goro da ɗan goro suna rigima gaban Annabi Muhammad. Me ya kawo rigiman? Saboda imani. Da jin wannan magana sai fuskar Umairu ta canza, sai ya fashe da kuka shi yaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube shi ya ga yana kuka, yana ta kuka, to ba kuma abin da zai faɗa, gashi yaro ƙarami, shi ko wancan babba ne, shi ne ma mijin uwarsa, kuma gashi mutumin kirki kuma cikin manyan masu kuɗin garin Madina. Ya faɗi magana gaban annabi, mutumin ya zo ya karyata. Wa za a yarda da maganarsa? Za a yarda da maganar wannan mutumin, kuma ƙarshen ta auren uwarsa ma ya mutu. To shi fa duk bai damu ba, muddin dai gaskiya za ta bayyana, muddin zai fallashi munafiki makiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku duba ƙarfin imani. To akwai wani munafikin yana zaune kusa da manzon Allah. Cikin haka ya ce, yawwa fatan akun, kaga saurayin banza.
Yaron banza aba illa ai yasi liman ahsana ilayhi. To saboda mugun hali, ka duba yadda mutumin nan ya kula da shi, ya riƙe shi, yana kyautata masa, amma ka duba irin sakamakon da ya masa. To wani kuma mai imani na kusa ya ce, a bal gulamun na shafi ta'atillah, ka manta yaron nan dan ƙarami da shi muke jam'i duk sallah, yaro da ya tashi cikin bautan Allah ana ibada da shi. To jin ana irin wannan muhawara, shi dai manzon Allah ya yi shiru. Mai ƙara ya faɗi ƙaransa, wanda ake ƙara kuma ya ƙaryata. Umairu bin Sa'ad sai ya ɗaga hannayensa, wannan yaro ya dinga addu'a, Allahumma anzil ala nabiyyika bayana ma takallamtu bihi. Ya Allah, ka saukar wa annabinka bayanin abin da na faɗa. Allahumma anzil ala nabiyyika bayana ma takallamtu bihi. Ya Allah, ka saukar ma annabinka bayanin abin da na faɗa. Allahumma anzil ala nabiyyika bayana ma takallamtu bihi. Ya Allah, ka saukar wa annabinka bayanin abin da na faɗa. Yana ta maimaitawa. Sai shi Julas ya katse hanzarinsa ya ce, inna ma zakartuhu laka ya Rasulullah wal haq. Duk wannan magana da yaron nan ke faɗa babu gaskiya, abin da na faɗa ma ita ce gaskiya. Wa in shi'ta tahalafna, in kana so sai mu rantse baina dai ka a gaban ka, kasan munafiki bai damu da rantsuwa ba. Kai sai ma ya rantsa ya ce, wa inni ahlufu billahi inni ma qultu shay'an, ina rantsuwa da Allah ban faɗi komai ba. Mimma naqalahu laka Umairu, abin da Umairu ya ɗauko ya kawo maka nan duk babu gaskiya. To kun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin siffar mutane biyu, munafiki da kuma mutum mai imani. Ka duba al-iman, sahihul iman, hadisi na 118, da kuma al-mishkat hadisi na 4796. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhaya wal ayyu shu'batan min al-iman. Kunya da rashin magana rassa ne biyu na imani, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce, wal baza'u wal bayanu shu'batan min an-nifaq. Tsiwa da iya magana rassa ne biyu na munafinci, in ji manzon Allah. Duk mai tsiwa za ka same shi munafiki ne, duk mai tsiwa, yawan surutu da iya magana, to za ka same shi wannan mutum yana da reshe guda na munafinci. Kuma duk mutumin da Allah ya bashi kunya, in ji manzon Allah, da kuma rashin magana shuru-shuru, to alama ce na cewa wannan mutumin yana da reshe guda na imani. Hadisi ingantacce, hadisin Abu Umamatul Bahili. Yawan surutun sa ɗin nan, daga nan ka gane mutum ne munafiki. Wa inni ahlifu billahi, na rantse da Allah, inni ma qultu shay'an mimma naqalahu laka Umairu, ban faɗi komai ba abin da yaron nan ya gaya maka. Yana cikin wannan surutu sai aka ga zufa ta kama manzon Allah. Manzon Allah ya sunkuya, alamar wahayi ya zo. Ga saƙo daga Allah, za a warware gardama. Sahabbai suka duba fuskar manzon Allah suka ga zufa ta rufe, domin idan wahayi ya zo ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai zufa ya yanko masa, ko ana sanyi, komai sanyin da ake jikinsa sai ya jike, saboda saukan wahayi ga manzon Allah, don wahayi abu ne mai nauyi. Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Wahayi yana da nauyi. Ganin wahayi na sauka ga manzon Allah, majalisar sai ta yi tsit. Shi ko Julasu sai hankalinsa ya tashi, don ya san bayani daga Allah fa ya zo, asirinsa ya tono. A suratu Tauba aya ta 74 Allah ya ce, ya halifuna billahi ma qalu.
وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya halifuna billahi ma qalu.
Wato lokacin da wahayi ya sauko ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mala'ika ya kawo masa saƙon Allah. Wahayin na ɗaukewa, manzon Allah ya ɗaga fuskansa, sai aka ga yana murmushi. Sai ya dubi wannan yaro Umairu bin Sa'ad, ya ce masa: "Waffat uzunuka ma sami'ta ya gulam." Ya kai saurayi, kunnuwanka sun isar da gaskiyan abin da ka faɗa, wa saddaqaka rabbuka, Ubangijinka ya gaskanta maganarka. Ku saurari ayoyi. Sahabbai suka kasa kunnuwa, ya halifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, ma kalu, wai ba su faɗa ba. Walaqad qalu kalimatal kufri, gashi hakika sun faɗi kalmar kafirci, amma suke rantsuwa da Allah wai su ba su faɗa ba. Munafiki bai damu da Allah ba, bai ganin girman Allah. Ba ka ganin munafikai za su tafi lokacin da za a rantsar da su, su ɗauki ƙur'ani, mun rantse da ƙur'ani za mu yi adalci. Kuma a zuciyarsa wallahi yana kulle da cewa shi mutumin nan zalunci zai. Na rantse da ƙur'ani zan yi adalci idan aka bani wannan shugabanci, kuma sai ya cuci jama'a. La haula wala quwwata illa billah. Munafiki ne bai daraja rantsuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Munafiki ne bai daraja littafin Qur'ani. Kuma duk mutumin da yake rantsuwa da Allah akan ƙarya, wannan mutumin ya guji haɗuwarsa da Allah. Allah ya ce wa kafaru ba da islamihim, tunda ko sun faɗi wancan kalma ta kafirci, sun kafirce bayan da sun musulunta. Saboda haka Julas ya kafurta bayan da ya musulunta. Allah ya ce wa hammu bima lam yanalu, kuma sun yi yunkurin ma abin da ba su samu cin masa ba. Suna ta yunkurin su ga sun kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba su samu nasara ba. Wa ma naqamu illa an agnahum Allah wa rasuluhu, babu abin da yake fusata su face kawai Allah ya wadata su da manzon shi zuwan Annabi garin Madina min fadlihi, domin musulunci yana kawo albarka a gari. Lokacin da manzon Allah ya taho garin Madina, kowa sai ya wadata, da munafiki da mutumin ƙwarai. Maimakon su yi godiya ga Allah, sai suka koma kuma suna ruwa ma Allah wannan dukiya da suka samu albarkacin musulunci. Fa in yatubu yaku khairan lahum, in sun tuba to wannan shi yafi musu. Wa in yatawallaw yu'adhibhum Allahu azaban aliman fid dunya wal akhirah, in kuwa sun juya baya to Allah zai musu azaba nan duniya da kuma lahira. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir, sannan a ƙasa a nan duniya ba za su samu wani majibinci ba, ba za su samu wani mai taimakon su ba. Kun ga an buɗe musu ƙofa ta tuba. Fa in yatubu yaku khairan lahum. Julas yana jin waɗannan ayoyi da shike Allah ya nufe shi da rahama, in ji wasu malamai. Da jinsu ya ce, bal atubu ya Rasulallah, zan tuba ya Rasulallah, zan tuba ya Rasulallah, zan tuba ya Rasulallah. Sadaka Umairu wa kuntu min alkazibin, yaron nan ya faɗi gaskiya, babu shakka ina cikin makaryata. As'alullah an yataqabbala tawbati, ina roƙon Allah ya karɓi tubata ya Rasulallah. Allah ya karɓi tubansa, domin komai girman zunubin bawa in ya tuba Allah yana gafarta masa. Wannan yana aya. Daga ranar Julas ya daɗa kyautata ma wannan yaron fiye da da, ya daɗa riƙonsa hannu biyu, ya tabbata wannan yaro yana da ƙarfin imani. Har ma idan ana hira aka ambaci Umair bin Sa'ad sai ya ce jazahullahu anni khairan, Allah shi saka masa da alheri, Allah shi saka masa da alheri. Faqad anqadhani min al-kufri, shi ya tsere da ni daga kafirci, wa a'taqa ruqubati min an-nar, shi ya yantar da wuyana daga shiga wuta. Akwai munafikai 15 a Madina waɗanda suke ta ƙoƙarin su kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To shi Julasu yana cikin su, Allah ya tsere da shi. Mun daɗe ba mu karanta waɗannan ayoyi ba, ka koma mana suratul Baqara mu ji wa minan nasi man yaqulu amanna billahi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر
Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai wanda ke cewa ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, wa ma hum bi mu'minina, alhali su ba masu imani ba ne, munafikai kenan. Yukhadi'una Allah.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Yukhadi'una Allah, yaudaran Allah suke yi, walladina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Sun zo cikin ku sun ce mu musulmai ne, suka furta kalmar shahada, kuka yarda, mun ko yaudaran ku suke yi, a zuciyar kafirai ne. Wama yakhda'una illa anfusahum, ba su yaudaran kowa face kawunan su, domin duk mai yaudara ƙarshen al'amarin sakamakon yaudaran zai koma kansa. Wa ma yash'uruna, su ba su sani ba. Fi qulubihim maradun.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fi qulubihim maradun, don ko cikin zukatunsu akwai wata cuta. Fazadahumullahu maradan, sai Allah ya ƙara musu cuta akan wancan cutan. Walahum azabun alimun bima kanu yaksibuna, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi saboda ƙaryata wa'azi da suka kasance suna yi. Yakzibuna suke ƙarya kai, yukazzibuna suke ƙaryatawa. Saboda ƙaryan da suke faɗa su musulmai ƙwarai ne, alhali kuma munafikai ne. Kun ga musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa duk mutumin da ya bi halin ƙwarai, to Allah yana ƙara masa halin ƙwarai. Duk kamar inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza al'amarin mutane sai sun canza makawunansu. In mutum ya ci gaba da halin banza, to ana daɗa gina shi ne akan halin banza, har dai ƙofofi na samun nasara da kuma kuɓuta da tafiya cikin rahamar Allah su toshe. Dama ana zaton zai iya tsira, to saboda ci gaba da wannan mugun hali, waɗannan dama da yake da su duk sai su toshe. Saboda haka mu kiyaye tabbata akan miyagun halayya, kullum mu yawaita tuba da ƙoƙarin barin laifuka, domin idan mutum ya riƙi hanyar shiriya, to Allah yana ƙara masa shiriya. Wa yazidu Allahu allazina ihtadaw hudan. Waɗanda ke bin shiriya, Allah yana ƙara musu shiriya. Waɗanda kuma dama cikin zuciyarsu akwai cuta suka ci gaba da ayyuka na ɗabi'u. Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Inda za a ce musu kada ku yi barna cikin ƙasa, ƙalu sai su ce inna ma nahnu muslihuna, mu masu gyara ne. Shi munafiki da'iman gani yake gyara yake. Kamar zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan munafikai da suke ƙoƙarin su ga an kashe manzon Allah, su ganin su mutuwar manzon Allah shine cin nasara. A kowane zamani kuma a kowace ƙasa a kowane guri munafiki yana ganin gyara yake. Da yawa za ka ji yau mutum na faɗa da shari'ar musulunci, in ka tambaye sai ce eh, muna ganin rashin shari'an shine gyara. Shi yana faɗa da Allah kuma in ka ce ka daina sai ya ce ai gyara muke. Allah ya ce ala innahum humul mufsidun.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Ala innahum humul mufsidun, su ne masu ɓarnan amma ba su sani ba. Ba su sani ba, domin kai da kake cewa a sa dokokin shari'ar musulunci, mata su dinga sa hijabi, a rufe gidajen giya, gidajen rawa, karuwai a kore su, a daina caca, wanda duk ya faɗi wannan yana fatan a kawo arziki ne a ƙasa. Lokaci a'a, ai gyara ita ce a ba ma kowa damarsa. Ɗan mutum yana da damar ya karuwanci a bashi, ɗan daudu ya ci gaba da aikinsa, karuwa ta dinga karuwancinta, wai wannan shi yafi. Allah ya ce to ai su ke barnan amma ba za su gane ba, saboda wannan cuta da ke zuciyarsu ta munafinci, ba su iya ganewa cewa wannan fahimta ta su kuskure ce. Allah shi kare mu.
In aka ce musu wa idza qila lahum aminu bi kama amanu.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, in aka ce ku yarda kamar yadda sauran mutane suka yarda, ku yarda a bi dokokin Allah, sai su ce ma yarda kamar yadda wawaye suka yarda. Wawaye ne ai waɗanda suke bin shari'an Allah, suke bin karantarwar manzon Allah, waɗannan wawaye ne, ba su san daɗin rayuwa ba. Ku ce mata su dinga sa hijabi suna tafiya suna jan sa a ƙasa. Yanzu ku lura, ko da Amurka ta ci galaba akan Afghanistan, ai abin da ta dinga faɗa cikin kafafun labarai shine mata yanzu sun samu ‘yancin kawunansu, an buɗe gidajen giya, an buɗe gidajen sinima, ana kiɗe-kiɗe, mutane na aske gemunsu. Wai yanzu mata sun samu ‘yanci, yanzu ka ce ma waɗannan su yi imani, ya ce, ai waɗancan masu riƙe waɗannan karantarwan su ne wawaye. Wanda duk aka tsere da shi daga irin wannan rayuwa ai ya kuɓuta. Allah ya ce ala innahum humus sufaha, su ne wawaye, walakin la ya'lamuna, sai dai ba su sani ba. Allah shi kare mu. Za mu dakata haka sai kuma gobe da ikon Allah ma ƙarasa bayanin muna ayoyi kan munafikai. Allah shi sa albarka cikin karatu da muke, kuma Allah shi gafarta mana kurakurai, Allah shi kyautata al'amura.
Ta na yi rantsuwa sau biyu ko uku akan zan yi abu, sannan ban yi shi ba, saboda haka kafara ɗaya take kaina ne ko sai na yi kafara biyu?
To zai kafara guda, Allah kuma shi gafarta mana.
Mai tambaya yana cewa malam shi kuma yawan fitar maziyi ne ke damunsa, saboda haka a yaya matsayinsa yake a cikin wannan yanayi na azumi, domin ko magana yi da mace sai yi maziyi?
Yana da azumin sananan kuma ba laifi ba ne mai yawan fitan mazi. Sayyiduna Ali yana da wannan ɗabi'a. Sayyiduna Ali surikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azumin sananan.
Malam, idan lalata ta shiga tsakanin mace da namiji daga baya kuma ya zo ya aure ta, shin akwai aure tsakaninsu ko babu?
Akwai aure tsakaninsu.
Yaya kuma matsayin 'ya'yan da suka samu?
Kafin a yi auren?
Wannan bayan auren ke.
Bayan auren 'ya'yan halal ne, in kafin auren ne kuma ba 'ya'yan halal ba ne, bi ma'ana ba za su gaje shi ba. Amma idan bayan aure ne 'ya'yansu ne na halal, babu komai a kai.
Malam, ina hukuncin wanda ya kwanta a kife, wato rubda ciki, ba dan bacci ba sai dan ya huta ko dan ya yi ko ya dan yi rubuce-rubuce?
To kwanciya da ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akai, ba shi da kyau. Ala kulli hali, matuƙar ba lalura ba ce, mun yi bayanin nan.
Malam, ya hukuncin wanda yake yin alola a bayan gida, kasancewar bayan gidan na cikin ɗaki?
Alwala a cikin self content yana da kyau ƙwarai, babu komai a kai. Ai dama ita wanka ma haɗe take da alwala ai. Saboda haka duk inda kai wanka, wanka kuma ba a yin sa sai a makewayi. Idan ka yi alwala a bayan gida bai ɓaci ba, alwalar ka tana nan, sai dai in ma za ka yi zikiri ka yi shi a cikin ranka, kada ya fito baki.
Malam, na kasance ina tuƙi a ofis ɗin gwamna, to wani lokaci akan ce mana mu yi rakiya har zuwa church ranar Lahadi da kuma ranar Christmas. To malam, ina hukunci na a cikin bayanin da kai kwanakin baya na ma'abota littafi, kuma wannan ita ce hanyar abinci na da na dogara?
Babu ko shakka in ya duba Iktida'u Siratul Mustaqim mujallal na biyu zai ga cikakken bayani, ba shi da kyau.
Mutum ya zamanto yana taimakawa kafirci ala kulli halin, ba shi da wani uzuri. Karanta wata tambaya.
Eh, wannan ma ya zamanto an ga wanda ya tambaya matsayin tuka motar coci.
Tuka motar coci duka ba kyau.
A malam, mijina ne baya fara'a ko taɗi da matarsa, kullum sai fushi sai faɗa, yaya matsayin zaman?
Zaman na nan, sai ta yi ta addu'a Allah ya gyara shi.
Ma ina so malam ya mini bayani game da shafar fuska bayan na ƙare addu'a, don na ga wasu ba sa shafawa kuma ban san dalili ba.
Ta haka ne, masu waɗanda ba su shafawa suna da dalili, hadisin ne ba da ƙarfi, shi yasa ba a amfani da shi.
Malam, ka yi bayani kan cewa baya halatta ga mata su koyi da masallaci alhali suna cikin gidajensu.
Ƙwarai.
To malam, ni ce na gina masallaci a ƙofar gidana da nake ciki a yanzu bayan mutuwar mijina, kuma ina koyi da wannan masallaci cikin kamsu salawat. To malam, yaya matsayin salloli na da suka gabata, kuma shin zai halatta in ci gaba da koyi da wannan masallaci koko?
Sallolinta da suka gabata muna fatan duk an karɓa, domin ta yi su a cikin rashin kuskuren fahimta. Amma yanzu da ta ji cewa ba kyau, sai ta yi ƙoƙari ta gyara. Ba a bin sallah daga gida, ko dai ta fito ta zo cikin masallaci a yi jam'i da ita, ko ta yi sallah ita kaɗai a ɗakinta. Amma wanda ya wuce, Allah muna fatan ya gafarta.
Assalamu alaikum malam. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Point of correction on the issue of hijab in our primary and post-primary schools in Adamawa State. The use of hijab or wearing of hijab in our primary and post-primary schools in the state has been authorized since 1991 or 92 by the then military administrator of the state, that is Group Captain Abubakar Salihu, after student demonstration in Jiji Yola and Yelwa JSS. Therefore, is the failure of parents to provide enough yard or materials for their children in school.
Wannan bayani ya yi kyau sosai. Ya ce da tuntuni tun 1990, tun 1991 aka halarta a amfani da hijab a firamare da sakandare a wannan jihar. Saboda haka cewar hukuma ta hana wannan babu gaskiya a kai, kuma kuskure ne ko laifi ne na iyaye da ba sa ɗinka wa 'ya'yansu hijabi ɗin ko kuma ba sa musu yalwatacce. Saboda haka ba laifin gwamnati ba ne, Allah saka masa da alheri. Shi wancan gwamnan da ya halatta aiki da shari'ar musulunci nan, Allah saka masa da alheri. Kuma su iyaye yanzu al'amarin ya rage nasu. Wanda dai ya san cewa Allah zai tambaye shi a kiyama, to sai ya gyara. Allah kuma ya sa duk mu gyara. Allah shi sa private school ne ke hanawa. To su private school nan in dai akwai kishi ba sai a ki shiga ba. Bismillah malam. Sun gane ne?
Sun kare.
Tafaddala ya shi.